A zo a yi setting ɗin wata rana, sai za su kawo labari kamar mutumin kirki, ba za ka san cewa suna yi ba, saboda su kau da wancan, su samu su yi. To amma in ya zama kawai ne ma da sauƙi, kashewa ba wani abu ba ne a wajen su. Mun ga an kashe mutane kala-kala, da masu shan da masu sayarwa duka ɗaya ne a wajen su, babu ruwansu. A shekaran 2010 NDLEA ta kama ton 10 na cocaine a Tin Can Island nan Lagos. It was all over in the news. Me ya faru bayan wannan kamun? Kayan nan sun fito ne daga Chile, suka zagaya South Africa a cikin jirgin ruwa, suka biyo ta Congo, Gabon, suka sauka nan Tin Can. Ana bi, dama muna da labari, sai da aka zo aka kama. Bayan kamawa, mutum nawa aka kashe? Ba fa ma'aikata ba fa, 'yan cartel ɗin, 'yan uwansu fa, waɗanda suka yi harkan. Manyan sun ce ai da bakin waɗannan mutum bakwai aka kashe, manyan-manya, kuma kowanne multimillionaire ne a cikin harkan ƙwaya. Me dalili? Su koya wa na baya darasi. Sun yi clearing ɗin mutum bakwai manya, sannan aka ɗauki wasu aka replacing ɗinsu, so that kasancewa harkan ba na wasa ba ne, ba crime ba ne. Kashe mutane ba wani aiki ba ne mai wahala a wajensu. Mu ɗin ma haka muke fama da su. In kana ma'aikaci kace za ka hana mai laifi, to kai ma ka shirya, baki rai ne. Shi yasa aikin security ba a biyan ka, ladan ka bai biyuwa, sai dai Allah ya saka mana gaba ɗaya, dan aiki ne mai wahala, is another very serious issue. Sai na ƙarshe, wanda yake ba shi kaɗai ba ne ba. Wato wata rana mutane sukan aikata wasu laifuffuka miyagu, daga baya kuma sai ka ga mutum ya riga ya shiga nadama, ya rasa me ya kai shi. Galibi kuma laifi, in ka lura, haka ne, ko saboda ɓacin rai ko son zuciya, sai ga mutum ya ji ya aikata abin da zai tada na sani a kai. To wani kuma ba shi da dauriya, sai ya ce bari ya dan samu wani abu ya dinga sha, ko zai ɗebe masa kewa da kuma bakin ciki. Daga nan sai gangara, in ba a mai da hankali kuma zai fara aikata miyagun laifi da suka fi waɗancan ɗin ma, dan an gani akwai records da yawa irin waɗannan. To a taƙaice wannan shine dangantaka tsakanin harkar ƙwaya da miyagun laifuka. Ya kamata mu san da wannan, mu san cewa abin da muke fuskanta ba ƙaramar harka ba ce. To na biyu, tunda an ce wannan role topic din shine role din 'yan sintiri a harkar miyagun ƙwayoyi da wani abin Adamawa, ya kamata mu tambaya, what is the need for the vigilante to be a wannan harkar? It's very important we know.
Very important, sir.
Akwai ma'aikatu ko ma'aikata iri-iri muna da su, different departments, kuma kowanne da harkansa. Mu nan harkarmu na drugs ne. Za ku yi play role ɗinku a wajen police, ku yi a wajen DSS, ku yi a wajen immigration, ku yi a wajen soja. To mu nan kun zo wajen mu, ya kamata mu san abin da ya sa ya kamata mu so ku zo gun mu, mu yi aiki tare da ku.
Confirm, sir.
Masana sun ce bisa tarihi, harakar kiyaye al'umma da tsare al'umma responsibility ne da na kowa a society. In dai kai adult ne, akwai responsibility na secure society ɗinka a kanka, ko ba haka ba ne? A gargajiyance haka ne.
Insha Allah.
Shi yasa in ka duba zaka ga cewa what we have today, tsari da muke da shi na jami'an tsaro, soja, ɗan sanda, ɗan drugs, immigration, ai sabon abu ne a tarihi.
Yes, sir.
Ko ba haka ba ne? Sabon abu ne, saboda in muka koma baya, ai dama akwai security. Su waye suke yi? Jama'a, al'umma cikin anguwa da kuma ƙauyuka, haka ko?
Confirm, sir.
Vigilante kenan in short, ko ba haka ba ne?
Godiya. Yes, sir.
Amma zamani ya kawo mu, an tsara, an ce akwai police, akwai soja, akwai drugs, akwai waye.
Kuma su ake cewa state actors, saboda gwamnati ta yi doka ta ba su. To amma still akwai buƙatar ku a wajenmu saboda wasu dalilai masu yawa. Na ɗaya, a nan Adamawa misali da ma Najeriya gaba ɗaya, mu ma'aikatan drugs ba mu da yawa, ba mu da yawa. Muna shirin ɗaukar ma'aikata yanzu. Za a ɗauki mutum 5,000, a sake ɗaukan 5,000, wani 5,000, 15,000 kenan. Ko an ƙaro 20,000 zai wadatar? Mutum a Najeriya miliyan nawa?
200 da wani abu.
In ka raba miliyan 200 da wani abu akan mutum, yanzu mu nawa ne gaba ɗaya a NDLEA din gaba ɗaya? In ka ƙara mutum, ka ce mun kai 25,000, ka raba su miliyan 200, mutum nawa za ka samu akan kowane mutum ɗaya? Zai yiwu ne mu yi policing ɗinsu? Amma idan akwai haɗin kai da fahimtar juna tsakaninmu da 'yan sintiri, ina ga za mu taimaka wa al'umma sosai.
Haka yake.
Haka ne ko?
Ƙwarai da
Na gode. Dalili ɗaya kenan. Tun da ba mu da yawa, ya kamata ku zo mu haɗa kai da ku mu taimaki al'umma. Na biyu, members na vigilante ɗin nan da ake magana, ai su ne suke zaune a cikin al'umma. Ni yanzu zuwa ne garin nan fa.
Ƙwarai da gaske, sir.
Ni ba ɗan Adamawa ba ne, aiki ne ya kawo ni, amma yawancin ku na 'yan Adamawa ne, kuma ku 'yan locality ku ne. Akwai abin da ba ku sani ba a cikin al'umman ku? Immediate environment naku akwai wanda ba ku san shi ba? To mu ma an za mu nemi information, ai still muna amfani ne da mutanen da suke wajen su ba mu information, da wanda ya san wajen ne zai ba mu ko? Tunda ba duba za mu yi ba. To ga wanda ya san wajen a vigilante.
Mun gode, sir.
Me ya rage in banda a haɗa kai aiki tare?
Yes, sir.
Area ɗin kun sani, kun san terrain. Mun sha zuwa aiki nan da sauƙi. Mun sha zuwa aiki mu kusa ɓata a gonan wiwi a kudu.
Confirm.
Ya faru da ni ba sau ɗaya ba sau biyu ba, saboda kurmi. Za ka iya wucewa nan wajen, kafin ku dawo an yi ruwan sama. Mun kwana uku huɗu a daji, sai ka ga ruwa ya zo ya gitta inda ka wuce ɗazu babu ruwa.
Ba gafa kuma.
Amma saboda Allah, in akwai ɗan karkaran a cikin ku, za ku ɓata?
Ba za mu ɓata ba, sir.
Very important.
Thank you, sir.
Haka zalika, ba za ku rasa sanin waɗanda suke harkar ƙwaya ba a cikin al'umma, tunda kuna cikin al'umma. In dai an yi niyyar aiki tsakani da Allah, za a iya yi. Ɗan vigilante wanda yake cikin al'ummansa zai san mai laifi, kuma in dai tsakani da Allah za a yi masa, za a yi supporting ɗin shi, a ba shi haɗin kai, babu abun da zai sa ba za mu daƙile su ba, ba za mu kama ba. Kafin mu je muna wahalar nema mu nemi information ya zama intelligence, sannan mu zo mu yi operation, mu shigo wajen bayan surveillance. In ka samu wanda sani, ba an rage maka aiki da yawa ba?
Aiki, sir. An rage.
To, sannan na uku, ita harka ta ƙwaya da kuma misali miyagun laifuka ya shafi kowa ne, kamar yadda ɗazu na faɗa.
Haka yake, sir.
Kada ka ce ni ba na yi. In ba ka yi, baka san abin da gaba za ta yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma baka san na kusa da kai ko wani yana yi ba. Saboda haka is responsibility na everybody na in society ya yi contributing a yi maganin ƙwaya. Kuma you are part of the society, so you have to be there. Abu ne wanda ya kamata a yi. Sannan a taƙaice, ya kamata mu sani cewa no security, no progress. Kuma with drugs there will be little security, which means there will be no progress. So we have to be very careful and take this with all seriousness.
Yes, sir.
To, yanzu sai mu shiga cikin al'amarin babban da ya kawo mu, roles of vigilante groups in prohibition of illegal drug use. Menene in har Allah ya sa muka zo muna aiki tare da ku? Already muna yi, let me say this here.
Confirm, sir. Ni ne shaida.
Ba sabon abu ba ne wannan, synergy ne za a yi a ƙara ƙarfin gwiwa, don muna yin operation da vigilante da 'yan sintiri, correction please, da 'yan sintiri a wurare da yawa, Gombe, Jada,
Yes, sir.
Numan, and I think ko Gurin ne da Fufore and many other places. Muna yin aiki da ku. Na san.